Sallallahu alaihi wasallama ba. Da yawan maza, bari ku ga, bari ku ji in gaya muku ƴan mata, da yawan mazan nan da kuke gani matsorata ne. Matsorata ne. Duk namijin da zai ga mace tana kan wani matsayi na rayuwa kuma yana son ta amma ya kasa furta mata, wannan matsoracin namiji ne. Shi yasa mace tana yaba wa jarumin namiji. Jarumin namiji shine wanda mace ba ta masa kwarjini. Yaso da dama zaka ga wata mace in gwamna ce ma kai kana ganin kai talaka ne, da zaka daure ka ce ina son ki, to wannan kalmar kadai da kai jarumta ka gaya mata, wallahi ka gama kaka da kowa. Da yawa mata suna faɗa wannan sai ai mace ba ta fin ƙarfin namiji. To amma da yawa daga cikin maza matsorata ne. Ya ce yana son mace ba zai iya ba. Ita mace an santa da yakana, to amma duk da haka wannan yakanar a wannan babi in kin ga mutum nagari, to wannan yakanar babu ita. Wannan ita ce kunya mai karya wuya ko kara mai karya wuya. Mutumin kirki baka jiran cewa sai ya zo ya ce yana son naka, ba kya jiran cewa sai ya zo ya ce yana son ki. Shi yasa mata da yawa suna zuwa su ce da annabi suna son sa. Shi yasa ma Allah ya ce duk matar da ta ce tana son ka, in ka ga kana son ta na aura ma. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Nana Aisha uwar mu'minai kishi ya motsa mata irin yadda ta ga mata suna rububun zuwa su ce ina suna son annabi. Sai ta ce wallahi kun ba da mu. Wai mace ita yanzu ba ta jin kunya, kawai sai ta zo ta ce wani wai ta ba da kanta ga namiji. To Aisha ta yi haka ne dan kishi, saboda mata suna roshin su zo su ce suna son Annabi sallallahu alaihi wasallama. A hadisin Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi, hadisin yana cin Bukhari da Muslim, wata mata ta zo gaban Annabi ta ce ya Rasulullah inni wahabtu nafsi laka. Ya ma'aikin Allah ina son ka. Manzo Allah ya daga kai ya kalle ta sai ya kau da kai, alamar me? Baya so, ba ta yi masa ba. To da nan ne nake so ku gane, a ƙasar Hausa akwai wasu mata da ake ce musu ta malamai. Eh, I'm sorry to say, amma asali Bahaushe idan ka ji ya ce wance ta malamai ce, wai ba ita ba kyakkyawa bace. Saboda shi ka san Bahaushe. Shi ka san Bahaushe. Yana daga cikin wani orientation da Bahaushe ya samu a da, wanda yanzu alhamdulillah yana daga cikin alkhairai da albarka ta ƙungiyar mu ta Jama'ati Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ta kawo ƙasar Hausa, shine nuna malamai su ne suka fi cancantar da su zamo shugabanni a komai, wanda wannan shine asali. A da ko riga mai kyau kasa a ƙasar Hausa, to kai ba malami ba ne. Malami baya kwalliya. Sai ka ji an ce malami kuma da kwalliya, bai ba sa haɗuwa.